Shin kana son ka ƙirƙiri waƙarka da AI, ka samar da sautin waƙar, ka yi mata bidiyo, sannan ka saka ta a YouTube, duk ba tare da ka zama ƙwararren mawaƙi ba? A yau zan nuna maka komai daga farko har ka kasance tare da ni har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Domin komai za mu yi ne mataki-mataki daga farko har ƙarshe. Kada ka tsallake wani ɓangare, domin duk matakin yana da muhimmanci. To, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu fara daga mataki na farko, yadda ake ƙirƙirar ra'ayin waƙa da rubuta lyrics ɗinta da AI. Mu je.
To, ya mana kamar da na mana bayani cewa daga wannan gurin ne matakin da zaka iya sounds ƙirƙiran waƙa da kanka daga farko har zuwa ƙarshe. Amma abin da ke buƙata, kalli bidiyon daga farko har ƙarshe domin ganin yadda tsarin zai kasance. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je cikin ChatGPT mu haɗa prompt ɗinmu ya ba mu kala abin da muke so. Kuma akwai wata dabara da zan nuna mana wadda da daman muna iya ganin kamar mun iya ƙirƙiran waƙa, to amma ba mu iya ba saboda ba ma bin ƙa'ida yadda ya kamata. Nan dai shine cikin ChatGPT. A bisa al'ada kamar da saba gaya mana cewa ChatGPT, zaka shiga cikin Play Store ka rubuta ChatGPT kamar yadda aka saba. Wannan shine ChatGPT, gashi nan anan. Ka shiga cikin Play Store ka rubuta ChatGPT in baka da shi. In kuma kana da shi shikenan, in baka da shi ma ka zuwa ka je ka download nashi, ba sai na shiga na download din ba. Kamar yadda aka sani, zaka zo nan gurin ChatGPT haka ƙasa, ka taɓa wannan ƙasan, to sai ka zo ka rubuta waƙar da kake so. Sai ka ce masa ina so a ƙirƙira min farko abin da zaka fara yi, kun ji ko? Ba prompt tare da zaka dinga fara ƙirƙira ba, ka dinga fara ƙirƙira labarin waƙar tukuna. Ka fahimta? Ina so a ƙirƙira min, yawwa, labari, ko kuma kawai ka rubuta ma cewa ina so a rubuta min, gaya masa ina so a rubuta maka waƙar, idan na soyayya ne, in na aure ne, duk na abin da kake so. Yanzu misali kawai bari in ce ina so a rubuta min waƙar soyayya kawai. Mai sanya zuciya, mai sanya zuciya nishaɗi. Kawai sai in tura, sai in zo in danna nan. Yanzu wannan ina so rubuta min za a fara yi na farko kenan. Ku nutsu da kyau ku gani. So kamar da kuka saba gani, gashi nan na gaya masa ko ya ce tabbas ga waƙar soyayya mai daɗi cike da farin ciki da kalaman da suke sanya zuciya nishaɗi. An tsara mu ita yadda ya kamata. Title ɗin waƙa shine "Ke ce farin ciki na". Wannan ita ce title ɗin waƙar. Kun fahimta? Ga gabatarwar waƙa shine ce "Ke ce cikin zuciyata, ke ce farin cikin raina". Wannan duka. Sannan ga verse one, ga chorus, amshi, ga nan kuma kalmomin ciki, ga nan abin da zai ƙarfafa. To kun ga duk wannan ya riga ya tsara min ko? So idan ka duba ka ga yayi a haka, so baya matsala. Sai ka zo kuma sai ka bar shi a haka. Kun fahimta ko? Ka bar shi a haka. Sai mu je mu yi downloading na wannan application ɗin mai suna Suno. Gashi nan wannan Suno. Ka shiga cikin Play Store, ka je ka rubuta Suno, Suno, Suno. Kar ku manta fa, gashi nan Suno. In ka shiga cikin Play Store ka rubuta, za ka gan shi. So da zaran ka rubuta shi, ko kuma yanzu bari shiga cikin Play Store ɗin kai tsaye domin abun ya zama mai sauƙi. Don wasu sun ce idan na yi bidiyo abun yana ba su wahala idan ban shiga cikin wannan gurin da na yi bayanin nan ba. To bari in shiga gurin. Wannan shine Play Store kai tsaye. Bayan mun shiga cikin Play Store kamar da kuke gani haka, sai mu je search bar ɗinmu a ƙasa. Gashi nan kamar da kuke gani. Sai mu zo nan gurin da aka rubuta searching ɗin nan, sai na rubuta Suno. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan Suno a nan gurin, sai in tura shi haka. Bayan na tura shi kamar da kuke gani haka, so it's okay. Ga nan Suno a ƙasan nan. Wannan shine Suno. Yanzu ni idan na taɓa nan updating ne, to kai zai nuna ma installing ne kamar haka, sai ka taɓa inda aka rubuta installing ɗin nan. Bayan ka taɓa zai buɗe maka open, sai ka buɗe kamar da kuke gani. So yanzu ba open ɗin shi zan yi ba saboda aiki zan yi a cikin sa yanzu. Sai yanzu nan gurin sai mu shiga cikin shi. Na shiga cikin Suno. Suno zai nuna ma guri kamar haka. In bai nuna maka kamar haka ba, sai ka je ka register da email ɗinka, sai ka yi sign in da email ɗinka. It's okay. Bayan mun gama, ina za mu je? Sai mu zo wannan gurin da aka rubuta, gashi na ƙasan nan, plus music na ƙasan nan, sai mu taɓa shi haka. Bayan ka taɓa shi kamar haka, sai ka ɗan tsaya. So akwai abin da nake so nuna mana, wata hikima a gurin nan. Ku lura da nan akwai style, ai akwai lyrics, akwai style. So kai tsaye sai ka yi haka, sai ka yi screenshot na wannan waje haka. Kun fahimta ko? Sai in zo in gaya wa ChatGPT haka, saboda wajen generating na waƙa ya kasu kashi daban-daban. Yauwa, kun ga na dawo ChatGPT haka, sai in zo in taɓa wannan plus ɗin nan haka. Bayan na taɓa plus, sai in zo in taɓa nan gurin haka, sai in zo in ɗauko wannan haka. Kun ga na ɗauko abin da na yi screenshot nashi, wato cikin Suno da na shiga na yi screenshot ɗinsa. Sai in zo, yauwa, sai in gaya wa ChatGPT kamar haka: Ga app ɗin da zan yi amfani da shi. Ku gaya masa ga app ɗin da zan yi amfani da shi. Ina so a tsara min, kun fahimta ko? Ina so a tsara min Prompt ɗin dalla dalla. Ina so a tsara min prompt ɗin. Kawai in ce masa haka yadda ya kamata. Duk da ya zama bad prompt, amma haka ma is okay tunda aiki tutorial ne. So sai ka zo ka taɓa wannan guri. Kar ku manta na ɗauko prompt da sauransu na tura masa fa. To yanzu zai ce min to zai kaga zai kawai bari ka ga abin da zai yi ma. Bari kawai ku ga abin da zai yi. Bari ka gani. Bari ka gani. Bari ka gani fa, abu ka gani kawai. So alhamdulillah, to ka gani baka sha wata wahala ba, sai ya gaya maka cewa kawai ga abin da zaka sa nan, ga abin da zaka sa. Sai ya ce maka a farko, kaga wannan shine lyrics, ya ce ka saka wannan, wannan kenan. Kun gani ko? So bari sai ka zo ka taɓa wannan copy ɗin. Na taɓa copy ɗin nan. Yawwa, kar ku manta na ɗauko me lyrics. Zan kai ina Suno, gashi nan. Application biyu ne kamar da nuna muku nan. Yanzu lyrics ɗin mu za mu zo mu sake shi a nan. Kun gani na? Sai ne haka. Sai in sake lyrics. Na sake lyrics a nan ko? Remain me style. Sai in koma haka. Sai in yi ƙasa kenan. Sai na yi ƙasa. To ga nan style a nan. Ga nan style a nan gurin. To sai na yi haka, sai in taɓa shi. In na ga style ɗin yayi mun, in bai mun ba za ka iya gyara da kake so ba. To yanzu kaga na taɓa shi da nake so. Sai na zo in ƙara komawa haka. Sai in koma. Kun ga yanzu na dawo cikin Suno again ko? To sai na tura ƙasa. Akwai inda aka rubuta style, gashi nan style a nan. Sai in taɓa. Sai na yi pasting. So alhamdulillah, kun gani na ɗauko wannan, na ɗauko wannan ko? Me ya rage min a nan? Sai in zo kawai nan gurin. Kar ka yi wani abu a gurin kawai. Yawwa, kar ka taɓa wani abu a gurin nan. Yawwa. Sai ka zo ka taɓa wannan gurin plus ɗin nan kawai. So already kana tura kawai zai fara jan maka generating. Bari ka gani abin da yake nuna maka, kada ka yi gaggawa wannan bidiyon, domin akwai wani abu mai muhimmanci sai ka yi generating ka kasa downloading nashi. So shine in na sake waƙa sai in ce ka nutsu ka ga yadda tsarin yake. Yanzu kun ga already waƙoƙina sun gama haɗuwa fa, ga su nan guda biyu a nan wajen. Yawwa, ga su nan guda biyu a nan. Bari kawai na taɓa mu ji.
Ke ce hasken zuciyata, ke ce farin cikin raina, duk lokacin da na ganki.
So alhamdulillah, kun ji tsarin salon waƙan ko? So abin nan ce akwai abu mai muhimmanci da nake so nuna mana shine yanzu me mun yi generating na waƙa, amma fa ka tsaya, waƙar ba ta gama sauka ba, tana kan yi ne tukuna. Idan ya gamu sai ka zo ka taɓa kan waƙan. Kun gane kamar haka? Sai ka taɓa kanta haka. Idan ka taɓa kanta haka ko, sai ka sako ƙasa nan. Kun fahimta ko? Ga nan wannan, sai ka taɓa shi haka. Idan ya buɗe ma kamar haka babba, kuna ji ko? Sai ka zo wajen wannan ɗigo guda ukun nan. Amma ka lura da kyau, ka lura da nan inda zaka tabbatar waƙan yanzu haka tana kan aiki ne fa, bata gama sauka ba. Sai ka zo ka taɓa wannan ɗigo guda ukun nan. In ka taɓa ɗigo guda ukun nan, zaka ga nan idan waƙar ta gamu, zaka ga nan gurin ya baka fari. So yanzu waƙar bata gamu bane, tana kan generating ne. Wannan sun nuna maka cewa zaka iya, in ya gamu zaka ga nan gurin zai baka mintunan waƙar gabaki ɗaya. It's okay. So kuma zai baka waƙa guda biyu ne a ciki, sai ka zaɓa wanda kake so, ko waccan ko wannan. So wannan kenan. Yanzu bari mu jira shi kafin ya gama, bari mu koma ChatGPT kuma. Kun fahimta ko? Yanzu zan koma cikin ChatGPT in nuna muku wani abu mai muhimmanci. So kaga a nan wajen generating ɗin nan ya nuna mana wani abu. Wannan shawari ne a nan gurin inda yake bayarwa kenan. Shawari ne a nan gurin. Wannan salon da yake bada shawari da sauransu, nishaɗi in kana son wani abu da sauransu, abubuwan da ya saka maka a cikinsu kenan. So yanzu bari ka ga wani abu da nake so kuma ya zama mai burgewa a cikin gurin. Kaga da ya bamu waƙan, ya bamu title a nan gurin, "Ke ce farin ciki na." So kar ka bar gurin. A nan ɗin sai ka gaya masa cewa ya baka, kaga title ko, sai ka ce maka ya haɗa maka thumbnail. Ka fahimta ko? Sai ka ce a ƙirƙira min thumbnail. Ka gane? Thumbnail ɗin wannan waƙar. Kun fahimta ko? Kar ka yi gaggawa, bari ka ga abun kawai, ka gaya masa wannan abun da na rubuta, ya ƙirƙira maka thumbnail ɗin wannan waƙar, sai ka zo ka tura masa haka. Saboda ina so da lissafin namu ya zama complete ne. Yawwa. Sorry, amma na yi mantuwa ban gaya masa na YouTube ko na TikTok da sauransu ba ne. It's okay, amma ba matsala, idan ya bamu za mu gyara ta yadda ya kamata. So bari ka gani. Idan ya gama generating zan nuna maka. So sai me ya rage? Ina son nuna maka cewa ita waƙa idan a TikTok zaka ɗora lafiya ƙalau, baka da damuwa. Zaka je ka ɗauki hoto zaka ɗora. Kwanaki na yi wannan bidiyo. So ba tare da ɓata lokaci ba, Idan kuma a YouTube kake so ka ɗora, alhamdulillah, kun gani? Kun ga ya haɗa mana thumbnail ɗin waƙar kenan ko? Ka gani ko? Ya mana thumbnail ɗin waƙar. So idan akwai gyaran da kake so yi maka, sai ya saka. In babu kuma, za ka iya ka ce masa yayi haka. So amma yanzu ni bari in gaya masa cewa ina son ya min wani abu. Sai in gaya masa cewa ina so a saman thumbnail ɗin a rubuta min sabuwar waƙar. Yawwa. A ƙasa kuma a rubuta min 226. Wannan duk hikima ce fa wanda zai jawo hankali. 226, 226 is okay. Yawwa. Sai ka tura kawai, sai ya tura. Sai ka tura masa. Bayan ka tura masa, to sai ka tsaya ka jira shi. Wannan duka kayan aiki ne wanda za mu yi ƙirƙiri wancan, kamar da na mana promise cewa complete tutorial ne. Daga farkon waƙan har ƙarshe na maka alƙawari zan nuna maka ita, kuma haka ɗin ne insha Allah. Ko da bidiyon zai tsayi, kai haƙuri kalla. Kuma al'ada ta, ina roƙo ka danna subscribe, ka danna mai alamar ƙawa. Ɗan amana, ku dinga yin sharing na aikin da nake ɗora muku, saboda haka ne wasu za su dinga gani suna amfana da abubuwan. Yanzu bari mu ƙara komawa Suno domin mu ga download namu ya gamu. So yanzu mun dawo cikin Suno ɗinmu inda muka yi generating na waƙa. Yawwa, to bari mu gani ya riga ya gamu ne. Bari mu danna ɗigo guda uku da nuna mana ɗazu. Yawwa, har yanzu yana kan yi. So ko da bidiyon nawa zai tsayi, ko da ya gamu dai, bayan ya ɗan daɗe kawai ka zo ka duba wannan gurin. In ka ga bai yi ba kuma, sai ka zo ka taɓa wannan gurin like ɗin kawai ka dangwala masa haka. Kun fahimta ko? Yawwa, is okay, alhamdulillah. Kun ga yanzu ya riga ya ba mu wannan gurin ko? Me ya rage mana? Sai ka taɓa shi haka. Sai ka zo ka taɓa ƙasan nan, kar ka taɓa wannan upgrade ɗin nan, ba biya za ka yi ba, na kyauta. Sai ka zo ka taɓa wannan gurin, sai ka taɓa shi haka. In ka taɓa sau ɗaya a hankali kawai ka bar shi, ka bar shi, zai zo ya ɗan kewaye kewaye a nan gurin. In ya gama, za ga ya maka announcement cewa ya riga ya gamu. So alhamdulillah, sound namu ya riga ya kammala. Sound namu ya riga ya ɗauku, mun riga mun ɗauke shi. To yanzu sai me ya rage? Yanzu bari mu koma cikin ChatGPT. Mun ɗauki waƙar mu ta nan. To bari mu dawo nan gurin haka. So alhamdulillah, kamar da kuke gani, wannan shine thumbnail ɗin da ya ƙirƙira mana. Sannan kuma ga wannan, yawwa, yanzu sabuwar waƙar soyayya ga ta nan ko? To sai in taɓa ta kawai haka. Kun ga bai bani size na YouTube ba kamar da kuke gani haka. So amma bari in ƙara iya mai da shi na YouTube, amma saboda ina aikin emergency faka faka, bari in taɓa downloading kawai. Kaga ka taɓa wannan downloading naka, sai kana tsaya ka jira shi. Bari akwai abin da nake so na wani muhimmanci. To kun ga ko? So bari mu fita. Yanzu muna da me? Mun haɗa waƙar mu, waƙa tana cikin wayata. Zan nuna mana kuma yadda za mu mai da ita ta koma kamar bidiyo ita waƙar, saboda me? Wajen da za mu yi ta mu ɗora ta akan TikTok ko YouTube ba tare da mun je wani guri ba. Wannan YouCut, zaka je Play Store ka rubuta YouCut. Kun gane ko? Ku shiga Play Store ku rubuta YouCut, sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi kamar haka, sai ka tsaya ka jira. Zai buɗe maka waje ne kamar haka. Idan ka shigo, zai baka waje ne kamar haka da kuke gani haka, zai baka gurin ka shigo. Sai ka zo ka taɓa wajen wannan plus ɗin nan. A plus ɗin akwai new project. Wannan new project zaka taɓa, kai ba zai baka wannan ba, sai new project ɗin, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa new project ɗin kamar da kuke gani haka, sai kai me? Za mu ɗauki hoto ne yanzu fa. Hoto za mu ɗauka. Ka lura da kyau, in ka shigo zauna ma haka ne, bidiyoyi ne. Sai ka zo ka taɓa wannan hoto, kan hoto za ka zo ka taɓa haka. In ka taɓa hoto, sai ka zo ka taɓa wannan sabon hoton da muka ɗauko, sai ka taɓa shi haka. Kun fahimta ko? In ka taɓa shi haka kamar da kuke gani, sai ka zo ka taɓa wannan arrow na gaban nan. In ka taɓa wannan arrow kamar da kuke gani, sai ka zo ka taɓa wannan hoton, kan shi hoton zaka dawo a ƙasan nan, sai ka taɓa shi haka. Akwai wani ɗan ganan kuna ganin abu gaba haka, sai ka zo ka ɗora hannunka akai, sai ka ja shi kamar haka. Ka lura adadin mintunan da waƙar suke, adadin mintunan da zaka ja shi hoton kenan. Yanzu zan ja shi kamar adadin waƙa ta, ina da waƙa mai minti, ina ga ba za ta wuce minti 4 ba ne. So yanzu bari ga zan kai shi zuwa minti 4 haka. Idan na kai shi bayan minti 4, so sai in dakatar daga nan. Yawwa, to yanzu waƙar na ja ta ta kai minti 4. To yanzu bari in koma farkon farkon shi. Yawwa, ƴan amana, kun gani ko? Sai in dawo nan gurin music ɗin nan, sai in danna shi. Ku duba wannan gurin, wannan bonus ne fa, wannan bonus ne. Yawwa, in ka taɓa shi kamar haka ko, so kun gani ga nan waƙar mu a nan, waƙar da na yi download na shi minti 3 ne ma da second 30. Sai in taɓa ta haka kawai. In na taɓa ta haka, tun na riga na san kayana ta yi, sai zan taɓa using ɗin nan kawai, sai in tura haka. Bayan ka taɓa using ɗin nan ka tura haka, ka ga haka, kun ga ta suke ko? So bari in nuna maka, saboda zaka dinga ganin a YouTube wasu abubuwa suna yawo na wani abun da ya burge ka da sauran maka rasa yaya ake ko. To bari nuna maka yadda ake yau. Sai ka zo saman nan, ka haura wajen saman nan, sai ka tura haka. Ka nutsu da kyau wajen wannan karatun. A ganan pop ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Me za ka ɗauka a pop ɗin nan? Sai ka taɓa kan hoton nan, ba bidiyo ba, kan hoton nan. Sai ka zo ka ƙara taɓa wannan hoton da ya nuna mana nan again. Yawwa, kun gan shi? Wannan hoton shi ne jin ɗauko. Sai ka bar shi a haka. Sai ka zo ka taɓa wannan mask ɗin nan, ga nan mask ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. To sai ka zo ka zaɓi abin da kake so. Idan mirror ne, sai ka taɓa shi. Idan kuma clean kamar Round ɗin nan kake so kamar haka, kamar faifai za ku gan shi a saman nan ya koma. Idan kuma kana so ya koma kamar kalar love ne, sai ka zo ka taɓa shi haka. To mutum da soyayya ne, wurin shi a love ɗin nan, sai mu zo mu taɓa wannan gurin good ɗin nan. Bayan ka taɓa good ɗin, sai ka zo ka ƙara taɓa wannan gurin, ka ja shi daidai adadin yawan waƙan. Adadin yawan waƙan za ka ja shi. Yawwa, sai shi ma ka taɓa shi ka ja shi haka adadin yawan waƙan. Ku lura da kyau ku gani. Yawwa, 'yan amana na, to kun gani yayi. Bari mu ga iya yadda waƙar mu take, minti 3 ne da sekon 30. So yanzu bari mu daidaita kan waƙoƙin namu, mu shi minti 3 da sekon 30 ɗin shi kamar yadda kowannen su yake. To 'yan amana, to a gashi mun saka ta, mun hauro da ita. Bari na muku muhimmancin wannan abun. So shi wannan ɗin kanshi sai mu zo mu taɓa shi haka, animation, sai mu taɓa animation, sai ka zo ka taɓa wannan ɗin na lighting nan, gashi nan a ƙasa na loop, kai loop ɗin nan. Yawwa, to sai ka zaɓi abin da kake da buƙata. Kun fahimta ko? Sai ka zaɓi abin da kake buƙata. Idan wannan kake buƙata ya dinga haka, gashi nan a saman nan, gashi in ya dinga haka kake so, sai ka zaɓi haka. In kana so kuma ya dinga juyawa ne haka, sai ka zaɓi wannan. So amma tunda mu juyawa ne, yawwa, in haka kake so kuma ka taɓa haka. In kuma so kake taɓa, ga nan style ne kala daban-daban, duk yadda kake so haka zai dinga yi maka kawai. In kuma haka ne ma, gashi nan dai kala daban-daban dai, duk wanda ka zaɓa zai burge ka kuma zai wadatar da saƙon da ake buƙata. To yanzu bari mu bar shi a haka kawai, yayi mana. Ok, wanda zaɓen nan ba na kyauta ba ne. Ba na kyauta ba ne, bari in zaɓa na kyauta na kawai. Yawwa, kun gani? So, ƴan amana, akwai wani abu da nake so ku fahimta. Ku zo nan gurin sticker nan, wata hikima ce wannan ita ma. Sai ku taɓa wannan subscribers nan, babu ku rubuta subscribers anan zai baku haka, sai ku taɓa shi haka. Saboda zai ƙara muku engagement na masu kallo kamar yadda kuke gani. Yawwa, ƴan amana. To kun ga haka, shi ma sai ka zo ka ja shi zuwa ƙarshe. Shine zaka dinga gani yana tunna subscribers subscribers nan. To dole ka ga wani ya danna maka subscribers, saboda ƴan amana, kamar ni ma da nake ƙara buƙata ku danna min subscribe, ku danna min alamar ƙararrawa. So alhamdulillah. So sai me ya rage mana anan? Muna da wani abu guda ɗaya, sai mu zo mu taɓa kan waƙar mun nan. Waƙar sai mu zo mu taɓa kanta, sai mu je mu ƙara volume, waƙar ya kasance tana da volume. Sai mu zo mu taɓa wannan good ɗin na haka. So ɗan amana, alhamdulillah, aiki ya kammalu. Sai me ya rage mana yanzu? Shikenan, sai mu zo nan gurin saman nan, sai mu taɓa saving. Wannan gurin sai mu taɓa saving a saman nan. Mun riga mun gama waƙa tun daga farko zuwa komai mun gama, sai mu zo mu taɓa nan gurin da aka rubuta saving nan. In ka rubuta saving, kar ka fita, yawwa, ka bar shi a setting nan yadda ka gan shi, ka kwaikwayi yadda setting nan nawa yake, kai ma ka bar shi haka saboda shine quality. Sai ka taɓa nan kawai haka. To zai dan sa maka talle in datan ka a buɗe ne wani lokaci, wataran kuma bare saka maka ba. Yana yi. So daga ya kai 100 ya riga ya gamu. Daga ya kai 100 ya riga ya gamu. Yanzu bari ya kai 100 sai mu shiga mu gani. So alhamdulillah, kamar da na gaya mana cewa mun riga, kun ga ya riga ya gama mana, yayi save namu. So me ya kamata mu yanzu? Mun riga mun zama na, ya zama namu. Kana da zabi a gurin nan in ka ga dama, an ga dama kuma zaka fita, waƙar ka ta zama bidiyo. Kana da ita a matsayin audio kuma kana da ita a matsayin bidiyo. Saboda ba a uploading na waƙa empty a YouTube idan baka mai da shi bidiyo ba. To ba tare da ɓata lokaci ba sai mu yi haka. Yanzu bari in buɗe wannan. Yawwa. To kamar yanzu inda kuka hakan nan, sai mataki na ƙarshe, sai ka zo ka buɗe abun da kake so. Idan a Facebook ne, kai tsaye Facebook ɗinka zaka shiga kawai kai uploading na wannan waƙar taka, Farin Cikin Raina. Idan a YouTube channel ne, zaka shiga YouTube ɗinka ne kai tsaye kamar haka. Misali a YouTube, sai mu shiga YouTube ɗinmu kamar haka. Yanzu na shiga nan kan YouTube ɗina haka. So bayan na shiga YouTube ɗina kamar da kuke gani haka, sai yanzu in taɓa wajen wannan plus ɗin nan kamar da kuke gani haka. Bayan na taɓa plus ɗin nan, sai in ɗan tsaya. Bayan na tsaya kamar da kuke gani haka, kun gani kai tsaye ya shigo da ni cikin bidiyoyin wayana. So kun ga gani waƙan Farin Ciki na, ga ta nan wannan, sai in taɓa ta haka. Kun ga na taɓa shi haka? To kun gani? So sai ka zo ka taɓa nan gurin next, sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa haka, sai ka ɗan tsaya ka jira. So kun ga ya riga zo ko. So wajen wannan creating title ɗin nan, sai ka rubuta masa. Kada ku manta akwai wani abun da tun a farko nake so nuna mana ba tare da mu sha wahala ba. Chat GPT fa duniya ne, AI ƙarshe ne. Sai kai haka kawai, kar ma ka sha wahala me zaka saka a gurin. Ina da wata hikimar da nake zan baku gaba ɗayan su kyauta. Kaga na dawo cikin Chat GPT haka. Yawwa, me zan yi? Zan gaya masa cewa kawai ya bani title da description da hashtag gaba ɗaya kawai. Sai yanzu in tura masa a nan gurin kawai haka. So saboda faka faka kawai, kun ga haka kawai zan ce bani. Kun gani? To zai bani. To kun ga ga sunan ya bani. So kawai bari in kwashe su, ba sai na tsaya na je na shan wahala ba. Kun gani? Ya gaya maka sabuwar waƙa ga ta waye waye ko. Kawai sai ka zo kai haka. Yawwa, kun gani? Sai ka zo kawai kai copy na shi haka, sai ka koma cikin YouTube ɗinka. Kaga YouTube ɗinka haka. So kar ka sake shi a nan fa, ba wai abin da ka ɗibo zaka zo ka sake a cikin title ba fa. No, a'a, zaka zo nan gurin inda aka rubuta for more ɗin nan, sai ka taɓa shi. To a ƙasa wajen add description ɗin nan, sai ka taɓa ta haka. Bayan ka taɓa shi haka, so a nan ake sakewa abin da ka ɗebo nan gabaki ɗaya. Sai ka zo ka taɓa shi haka.
Sai ka zo kai pasting nashi kamar haka. So kun ga abun nan ɗebo gaba ɗaya na sake shi, to ba ruwana da wani abu. A saman nan sai zo ɗauki iya wannan, iya sabuwar waƙar nan zan ɗauka zuwa nan kawai, zuwa 2000 ɗin nan. Yawwa, ya isa haka. Sai na yi copying. Kun ga haka? Bayan ka yi copying kawai sai ka bar shi, kar ka taɓa komai a nan fa. Sai ka zo ka taɓa good ɗin nan, sai ka dawo cikin wannan title ɗin, sai ka yi haka. So a nan ne ake sake waƙar. To yanzu kun ga a nan na sake waƙar. So amma saboda in ƙara samun ka gane, sai ka rubuta official kawai. Sorry, sai ka rubuta official audio ko video kawai is okay, yayi haka kawai, haka ma yayi kawai. Sabuwar waƙar soyayya mai sanya zuciya nishaɗi. Kawai sai ka zo ka taɓa upload ɗin haka. Sai ka zo ka taɓa wannan gurin ina ka rubuta nan, sai ka zo ka taɓa ta haka kawai. Sai ka zo ina nan upload ɗin, sai ka taɓa shi haka. Shikenan, sai ka tsaya ka jira, zai dinga circulation haka, yana zagayawa, yana zagayawa wannan, yana zagayawa wannan, haka zaka ga ya dinga yi maka har ya gama. Kar ku manta, wannan channel namu shine Alfarma TV. Idan baka sani ba, ka shigo YouTube ka duba Alfarma TV, kuma a cikin sa kake kallon wannan abun namu mai albarka ɗin nan. Kar ku manta, ni ne naku Sani YSK, a kowane lokacin alfahari da ku. Domin samun irin wa'annan bidiyoyin namu, ku garzaya YouTube channel ɗinmu. In anan kake kuma kai mana subscribe. Idan kuma a Facebook ne na ma, kai mana follow. In a TikTok ne, kai follow ɗina. Nagode, nagode, na kusa na YSK. Idan da kuma mai tambaya, kai tambayan ka a comment, zan baka amsa insha.